على رسول الله. قال ما أبو داود في سننه: باب في البكر يزوجها أبوها ولا يستأمرها. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا حسين بن محمد حدثنا جرير بن حازم عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس أن جارية بكرا أتت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت أن أباها زوجها وهي كارهة، فخيرها النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا محمد بن عبيد حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عكرمة عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث. قال أبو داود: لم يذكر ابن عباس، وكذلك رواه الناس مرسلا معروفا.
الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A karatun da muke na littafin Sunan Abi Dawud alaihi rahmatullahi ta'ala, muna kitabun nikah kamar yadda aka sani. Malam yake cewa a ciki babun fil bikri yuzawwijuha abuha wala yastamiruha, babi da zai tattauna akan uba ya aurar da yarsa ba tare da ya sanar da ita ba, ko kuma ya nemi ta ba shi damar ya aura mata wanda zai aura mata ba. Kamar dai a nan an yi auren ba tare da izininta ba. Mun gane? Wanda wannan ɗaya ne daga cikin maganganun da wasu malamai suke gani idan uba ya ga maslahar ya aurar da yarsa ga wani kufu'i. Za mu yi magana akan kufu'i insha Allah. Shine mutumin da ya cika sharuɗa a addinance da kuma al'adance. Wasu na ga duk uban da ya ga wani miji ya dace da yarsa ba sai ya gaya wa yar ba, zai iya aurar da wannan yar a wannan macen, babu matsala. Mun gane? So wannan shine abin da malam ya babi akai dan ya tattauna akan qadiyyar. Kamar yadda na ambata, malamai sun kasu gida biyu, wasu suna ga ya halasta ai haka, wasu suna ga bai halasta. Cikin waɗanda suke ga bai halasta ba akwai Imam Malik alaihi rahmatullahi ta'ala. Uba ya aurar da yarsa ba tare da yan nan tana son wannan mijin ba. Kuma hujjarsa shine hadisin nan da muka karanta ko kuma aka karanta mana a ruwayar farko. Hadisin mu na farko daga sahabin manzo Allah Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa anna jariyatan bikran atat an-nabiyya sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wata yarinya budurwa ta zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, fa dhakarat anna abaha zawwajaha wa hiya kariha. Ta gaya wa manzo Allah alaihi salatu wassalam cewa mijinta ya aurar da ita wa hiya kariha, alhali ba ta son wannan mijin. Waye wa hiya kariha lizawaj ba wai ba ta son aure ba, a mijin da aka aura mata ne. Wa hiya karihatun lahu ay lizawj, ba ta son mijin. Fa khayyaraha an-nabiy sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah ya bata zabi. Wasu malamai sun ce wannan baiwa Allah sunanta Khansa, amma asali hadisin Khansa khaf nun sin da maddi sai hamza a ƙarshe. Hadisin Khansa asali hadisi ne, Khansa ta taɓa yin aure. To shi yasa suke ga a zahiri nan a hadisin mu da aka ce bikran budurwa ce, wannan sai ya cire mana Khansa. Sannan wasu malamai suna ga ita ce Kabsha, ita ma ɗaya ne daga cikin wato waɗanda hakan ta faru da su a lokacin aiki alaihi salatu salam. Sai dai ita Kabsha budurwa ce, ba ta yi auren faru. Mun gane? Yasa suka furin jayar da cewa kila ita ce Kabsha alaiha ridwanullahi ta'ala. Sai mun ɗauki dai zahirin hadisin nan shine da ya ce fa khayyaraha annabi, manzo Allah sai ya bata zabi. Zabin da manzo Allah ya bata, in kin so kada babanki ya zama mutumin banza, za ki iya zama da mijin nan. Amma in kin ga ke baki damu da wannan abun ba, kina so ki auri mijin da kike so, an baki dama za ki iya rafaɗi, ki nuna a warware wannan auren. Manzo Allah ya ce wannan zai warware. Mun gane? Shine fa khayyaraha baina Ibqa az-zawaj aw fasakhihi, ko auren nan ya zama ya zartu tunda an riga an yi auren, ko kuma a warware wannan auren, aje a bata wanda take so ta aura. Kaga nan manzo Allah ya bata wuka da nama kenan. Muna tare? Ya bata wuka da nama, duk da kuma mahaifinta ya riga ya zartar da abin da ya zartar. A hadisin mu na biyu, ruwaya ta biyu, malam yake cewa daga Ikrima, daga Abdullah, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bi hadha alhadith. Qala Abu Dawud wa lam yadhkur Ibn Abbas wa hakadha rawahu an-nas mursalan ma'rufun. Yace a ruwaya ta biyu ta hanyar Muhammad bin Abd bin Ubaid daga Hammad bin Zaid, shi ya rawaito hadisin ne hadisi mursalin. Ma'anar mursal shine ba tare da ya ambaci sahabi ba. Mun gane ai? Kaga daga Ikrima sai aka ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam. A ruwayar sama kuma daga Ikrima an samu Abdullahi bin Abbas. So wanda riwayar nan ta sama ita ce ta inganta a wannan babu. Kuma babu mazahiri yana nuni akan abin da ya fi wa ya mace, ubanta kada ya mata auren dole, ya ba ta zaɓi. Ga wani nan na ga karatun da muka yi satin da ya wuce, idan uban ya ga kamar yarinyar hankalinta bai kwanta da abin, bai nusar da ita, ya nuna mata amfanin auren wannan mutum. In gane? Amma kada ya ce tun da shi ne ubanta sai ya yi abin da ya ga dama. Idan ya yi abin da ya ga dama, mijin shi ma zai ga abin da matar ta ga dama. Ƙarshe za ta dinga gasa mai aya a hannu, kuma har mutuncin uban ya zube. Gane? Malam yake cewa babun gaba, babun fi at-tayyibi. Na'am.
باب في الثيب. قال حدثنا أحمد بن يونس وعبد الله بن مسلمة قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن فضل عن نافع بن جبير عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am, ci gaba, ci gaba.
الأيم أحق بنفسها من وليها، والبكر تستأذن في نفسها وإذنها سماتها.
Tasta'dhin ne wurinka ko tusta'dhin?
نعم، تستأذن في نفسها وإذنها سماتها. وهذا لفظ القعنبي. قال حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا سفيان عن زياد بن سعد عن عبد الله بن فضل بإسناده ومعناه قال: الثيب أحق بنفسها من وليها، والبكر يستأمرها أبوها. قال أبو داود: أبوها ليس بمحفوظ. قال حدثنا حسن بن علي حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن صالح بن كيسان النافع بن جبير بن مطعم عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس للولي مع الثيب أمر، واليتيمة تستأمر وصمتها إقرارها. قال حدثنا قعنبي عن مالك عن عبد الرحمن بن قاسم عن أبي عن عبد الرحمن ومجمع ابني يزيد الأنصاري.
Abdurrahman wa Mujammi ibn Yazid al-Ansari.
نعم.
Da Abdurrahman da Mujammi duka 'ya'yan mutum ɗaya ne.
نعم.
Shine Yazid al-Ansari al-Ansariyai.
عن خنساء بنت خدام الأنصارية أن أباها زوجها وهي ثيب فكرهت ذلك، فجاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فرد نكاحها.
Dai malai ce babun fi tayyibi, babi da yake batu akan at-tayyib. Tayyib ita ce wadda ta taɓa yin aure. In ba ku tuno karatun da muke satin da ya wuce, shari'ar musulunci tana ɗaukar mace a matsayin tayyib idan ta taɓa yin aure na shari'a wanda yake da shaidu da sauran rukunai gaba ɗaya. Amma ba tayyib bace ba idan aka samu matar da ta auri wata, ko kuma ce matar da ta yi zina kafin ta yi aure, ko da an taɓa jefe ta, a gurin shari'ar musulunci wannan bikir budurwa ce. Mun gane? Ko an jefe ta, ba jefa ba, ko da an mata bulala afwan, so ba za a ce wannan tayyib ba. Sa'an nan matar duk da bakararta ta tafi, budurcinta ya kau ta kowace hanya ne, misali ta hanyar zina ko ta hanyar wasa da wannan wurin ko kuma ta hanyar yin tsalle ko wani abu, ya zama babu wannan budurcin, ba za a ce da ita at-tayyib ba.
Matuƙar ba ta yi aure ba. Mun gane? So shi yasa a mahangar shari'a ya sha bamban da mahangar mutane da yawa. Saboda ko da auren shubuha mace ta yi, ba za a ce da ita abin nan na bazawara. Mu ɗauka an ɗaura aure da ita da wani. So bayan auren sai ya bayyana cewa mutumin nan ashe an shayar da su nono tare. Sai aka zo aka raba aure. Ko kuma aka gano ɗan uwanta ne na jini ta waɗanda ba za su iya yin aure ba. Aka raba auren. In ce wannan idan an tashi, duk da auren shubuha aka yi, an riga an yi auren, amma idan an tashi za a mata mu'amala ne ta budurwa. Mun gane? Da bayan abun nan, kamar yadda wasu malamai ke cewa za ta yi zina, kai tsaye ba za a ce za a jefe ta ba, sai dai a yi mata bulala, saboda auren shubuha ta yi, ba irin aure wanda za a ce sunan aure kamar yadda aka sani. Sannan in kuma aure ne na shari'a, ko da daga ɗaura auren mijinta ya mutu, ta zama tsayi. Kun gane bambanci? Auren da babu wata kura a kansa, miji ya zo abin nan ya biya sadakin mata, an ɗaura aure, ana yau za a kai masa ita, gobe za a kai ta, ko kuma mu ɗauka an kai ta amma shi bai samu ya zo wurinta ba, aka ce ya mutu, sunanta bazawara a mahangar shari'a. Amma za ta yi idda, za ta yi idda.
Za ta yi.
Me yasa za ta yi idda?
Saboda shi na shari'a ne na ba na
In sakanta ya yi fa kafin ya shiga wurinta? Dai so nake in samu bambanci. An yi aure, an kai mayar mata, bai shiga wurinta ba, yana wani gari. Ya ji abin da ya jiyo na labari, ya ce ya sake ta. Za ta yi idda. Mutum na biyu kuma mutuwa ya yi, aka kawo mata labari bai shiga wurinta ba, za ta yi idda?
Na mutu za ta yi idda.
A wanne za ta yi idda?
Na?
A wanne za ta yi idda?
A na biyu kenan. Arba'ata ashhur wa ashra.
Idan mutum ya mutu za ta yi idda?
Za ta yi idda.
Da wani dalili?
Na.
Idda za ta yi ko ta kaba?
Ta kaba. To za ta
Za ta yi ta kaba?
Za ta yi ta kaba, eh, shi ne.
Eh, na takaba babu matsala wa.
Eh.
So da wasu na ga takaban nan a mijin ake yi don nuna dai a ɗan alhini haka da nuna rashin irin halin da dai ya shiga, sai ta ɗan ɗaga kafa haka don a nuna tausayawa a wannan babu.
Eh. Eh.
Sa'an nan idan sakin ta yayi fa, za ta yi idda?
Eh, sakin ta shi ne wannan akan sakin ta in sakin ba idda.
Yana Legas, ya auro matarsa daga Kaduna, aka kawo ta Potiskum.
Eh.
Yana can bai taho ba, ya aiko ya ce mata ya sake ta daga yin aure. Jama'a, ba wani abu a kanta, ba wani abu a kanta.
Ba
Amma ta ci sadaki,
Na ta
ta ci sadaki, babu matsala. Mujarradin an yi ɗaurin aure, babu shubuha, babu wani al'amari, ko ya shiga wurinta ko bai shiga ba, in daga wurinsa ne sakin, shi ya saka, an ci kuɗinsa.
Na.
In gani? Zahirin Qur'ani kenan, kamar inda Allah ke cewa ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun abin nan, ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha.
Mm.
Thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, in ka saki mace kafin ka shiga wurinta, ba wani abin da zaka abin nan, fama lakum alaihinna min idda, babu wata idda.
Mm.
Yau kana sakinta za ta iya gobe tsohon saurayinta a yi auren da shi, ba za ta yi wani idda ko wani takaba ko wani al'amari ba, abin da za in kai ka saka. In gane?
Na.
So at-tayyib dai a mahangar shari'a ita ce wadda ta yi aure na shari'a ba na shubuha ba, sannan kuma miji ya shiga da ita ko da ba a haihu ba. So wannan hukuncinta ya sha bamban da budurwa. Shi yasa ya zo a hadisin farko na Abdullahi bin Abbas yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ayyimu ahaqu bi nafsiha min waliyyiha. Al-ayyimu, asalin kalmar ayyimu shine duk matar da bata da miji. In gane? Duk matar da bata da miji sunanta ayyimu.
Shine zahirin faɗin Allah wa ankihul ayama minkum. Ma'anar ayama a nan gurin shine ghairu zati zawjin. Ku aurar da duk matan da ba su da maza a cikin ƴaƴayen ko a cikin ku. Wa ankihul ayama ba wai ana nufin waɗanda suka taɓa yin aure ba. Amma lafazin yana zuwa a sunna ko a Qur'ani wani lokaci ya ɗauki ma'anar wadda ta taɓa yin aure. Mun gane? Ya ɗauki ma'anar wadda ta taɓa yin aure. Kuma shi ake nufi a nan gurin. Al'ayyimu ahaqqu bi nafsiha min waliyyiha. Bazawara ta fi cancantar ta samar wa kanta miji sama da waliyinta. In gane? Da waliyinta zai zo da wani miji, ita ta kawo wani miji, mijin da ta kawo shi shari'a ta fi lura da shi ba mijin da waliyinta ya kawo. Ya ce wal bikru tusta'maru fi nafsiha. Amma al bikr wadda ba taɓa yin aure ba, za a iya nemo mata miji amma a gaya mata. Ai sun sha bamban ko? Wannan za a batta ta nemo, wannan in an nemo sai a sanar da ita, kuma an wuce wurin shi ke. Ya ce fa idnu wa idnuha sumatuha. Izinin ita budurwa shine a ga tayi shiru, a ce ga wani nan mun samu miki, sai a ga tayi shiru shikenan a wuce a je ya aura. Kun gane? Amma in bazaura ne a bata sai ta fito da komai balo-balo.
Bambancin armala.
Na'am?
Bambancin armala da ayyuka.
Armala. Armala ita ce wadda mijinta ya mutu. Akwai bambanci tsakaninta da bazawara. Dan bazawara asali an kuma tunanin sakinta akai. Amma ana cewa bazawara armala idan mijin mutuwa yayi ba sakinta yayi ba. Eh, sune aramil. Malai yake cewa hadisi na biyu, athayi wa haqu bi nafsiha min waliha wal bikru tusamaru wal bikru yasta'miruha abuha. Mun yi batu akan wannan lafazin. Hadisin gaba daga Abdullah bin Abbas yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa lil waliyyi ma'a at-tayyib amrun. Waliyin mace idan budurwa ce ba ya da ta cewa, shine ma'anar laysa lahu amr. Ba zai zo ya ce shine mai wuka shine mai nama ba. Wannan nan tunda ni na nutsu da shi dole sai ta aure shi. So ba za a bawa ba za a yi wa bazawara wannan kun ƙarfin ba. Mun gane? Yace amma wal yatimatu tusta'mar. Kun ga nan ma yatima ba ana nufin wadda ba ta da uba ba, ana nufin albikr. So lafuzan ba za ka ɗauke su a yaran su na larabci ka ce nan yatima ana nufin mareniya kaɗai ba, kamar yadda a can ba za ka ɗauki al'ayyimu shi ma ka ce ana nufin mace wadda duk ba ta da miji ba. Saboda idan ayyimu ya haɗu da albikiru ana nufin athayyib ne da shi. Idan ba a kawo batun thayyib ba ko ba a kawo batun bikir ba a tare da al'ayyimu, ana nufin ghairu zati zawj, wacce duk ba ta da miji sai a ce da ita al'ayyim wa ankihul ayama minkum. So khulasar babun mu akwai hadisi ɗaya na ƙarshe, hadisin Khansa wanda muka yi batu akai, binti Khidam, anna abaha zawwajaha wa hiya thayyib. Tana bazawararta, ta taɓa yin aure, sai mahaifinta ya ga bari ya saman mata miji, ya je ya saman mata miji, kuma bai tsaya akan samun mijin ba, sai ya yi mata aure da wancan mijin wanda shi ba ita take, shi ba shi take so ba. Yace fa karihat dhalik, sai Khansa ta nuna ita ba ta son wannan auren ko ba ta son wannan mijin. Faja'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa dhakarat dhalika lahu, sai ta ambata wa manzon Allah gafa abin da aka yi mata. Ce faradda nikahaha, manzon Allah ya ce auren nan bai auri ba. Ya gaya wa babanta ce auren bai auri ba. Yanzu idan muka lura a nan gurin, manzo Allah ya sallama yana nuna mana mace idan bazawara ce tana da yadun tula ko yadun uliya akan mahaifinta ko waliyinta inda wajen sama mata miji. In gane? Wasu malamai sun ce abin da ya sa shari'ar musulunci ta bata dama, ana ga yanzu ta dan san namiji, ta san halayen shi. Shi kuma waliyinta ko mahaifinta kila zai dinga ganin zahirin maza ne.
A zahiri za ka ga mutum da hularsa da ya sa tufafi mai kyau, masha Allah, sai kai tsammani komai lafiya. Amma matar da za ta kwanta da shi, ta kwana da shi, ta zauna da shi, ita ta hallata hango wani abin da kai da kake ganinsa a cikin tufafi baka iya gano wannan abu. Shi yasa ita idan ta zaɓar wa kanta miji, matuƙar babu wata illa tattare da mijin a addini, ba laifi a sakan mata ragama a ce je kike aure shi, Allah ya ba da zaman lafiya. Amma idan budurwa ce, za a iya kawo mata kuma a ƙarfafa cewa wannan ake so ta yi. Amma bazaura ana so a bata wannan damar ta gwada sa'arta. Amma a duk waɗannan abubuwan da muka tattauna, ita wannan Khansa a ƙarshen hadisin da ma'aiki alayhi salam yake cewa to yanzu auren bai yi ba, ya kike so a yi? Dan ba wai ta kawo wani miji ne na biyu ba wanda zai kalubalanci mijin da babu abin nan mahaifinta waliyinta ya abin nan ya kawo. Ita kawai ta nuna a dakatar da wannan auren ne, manzo Allah ya dakatar da shi. Ya ce me take so? Ta ce ba wai ita ba za ta zauna da wannan mijin ba ne ba, so take maza su gane cewa mata suna da ta cewa a wajen aurensu in su zawarawa ne. So kamar ta tallata hakkinsu ne wanda karatun bai je wurinsu ba su sani. In gane? Ta ce za ta zauna da wannan mijin, amma dama abin da ya sa ta kawo shi gurin manzan Allah so take maza su sani. Akwai layin da aka ja musu, kawai ka ce kana uba ka zo sai ka tilasta ƙarfi da yaji. So ga dai kaga abin da manzan Allah ya wa mahaifin Khansa. In gane? Sannan a cikin hadisin nan yanzu za mu iya ɗaukan darasin ya halasta mace ta kai ƙaran mijinta, a afuwan ta kai ƙaran mahaifinta.
Na'am.
Na?
Zahirin hadisi. A zahirin hadisin ya halasta saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake Na?
To a baɗininsa ba. A baɗininsa.
A baɗin
A baɗinin.
Yayin zahirin muke so mu ba.
Amma yanzu do Allah mu a irin mujtama ɗin mu, in mace ta kai mu babanta ƙara, duk gaskiyarta in aka ce yau ga ta nan da mahaifinta a kotu, wani kallo ake mata?
To ba ta da kuɗi.
Mara mutunci ce kawai malam, ba wani rashin kunya. Rashin kunya ya riga ya kare a cikin gida. In har aka je nan gurin, kamar tana nuna ta gamsu da duk matsayin da alkali zai ɗauka a kai. Mun gane? Akwai wani abu guda ɗaya da ya kamata mu gane, kuma ba za mu zargi yanayin orientation ɗinmu ba irin society mu. Akwai wani sahabin manzon Allah, Safwan bin Ma'tal, wasu na ce Safwan bin Mu'attal, wanda a batun da aka yi na jingina wa Aisha radiyallahu ta'ala anha, batun wannan dai hadithatul ifk da aka sani, an jingina da shi. Mutumin yana da nauyin bacci ƙwarai, yana da nauyin bacci. Shi yasa har suke cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam yakan ce da shi duk lokacin da aka tafi wani jihadi ko wata tafiya aikin haji ko umara, idan an tashe shi irin zai ce bari dai zai dan ƙara miƙewa kafin ya ƙara tashi na ƙarshe. So lokaci za a tashi zai zauna, amma ba zai, in tafiya za a yi ba zai tafi ba sai ya dan ƙara irin miƙewa din, kamar masu snoozing alarm. In alarm ɗin ka ya buga ya ce bari dai sai ya dan ƙara buga, sai ga mutum ya ƙara gyarawa, sai alarm ɗin ya ƙara buga. To sun ce Safwan yana da irin wannan ɗabi'ar. So manzo Allah sallam ya sa ya ce duk lokacin da ya tashi in tafiya aka yi da shi, ya dan duba gefe ga in akwai wani abu da aka bari a baya ko kuma wani wanda aka bar shi, sai ya dan harhaɗa da su a tafi. So yana da ɗan nauyin bacci. Yana kwance wata ran a masallacin ma'aiki alaihi salatu wassalam a Madina, akwai wata yar alkyabbarsa haka mai ɗan kima, sai ya fulo da ita. To wasu wanda suka san shi yana da nauyin bacci, ya ce to bari kawai ya zo ya janye wannan abun aika. Sai ya zo ya ɗan fake shi haka, ya juya shi, ya ji dai ba wani abu da ya faru, kawai sai ya janye alkyabbar nan ya tashi zai fita. To Allah ya faɗakar da shi, da ya tashi sai yake ce ana kama ka ɓarawan alkyabba, dawo min da alkyabba ta. Ya kama shi ya ƙwace alkyabbar shi, sannan ya kama hannunsa ya ce mu je gurin manzo Allah alaihi salatu wassalam dan a ja ma kunne. Hadafinsa a jawo mutumin nan kunne, bai da wani mummunan hadafi akan wannan kaiwa ƙara.
Yace da ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa manzo Allah ga wannan alkyabbar wani ya zo ya ɗauke min ita ya zare ina bacci, ya nemi tafiya na danke shi. Ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa a kimanta kuɗin alkyabbar nan, da aka kimanta kuɗin ta sai ta wuce rubu dina.
Ya salam.
Manzo Allah alaihi salam yake cewa a je a yanke hannun wannan bawan Allah. Safwan yake cewa manzo Allah wallahi ban kawo shi dan a yanke hannunsa. Yace wallahi dalilin da yasa na kawo shi a jamar kunne ne kar ya dinga ruɗuwa da nauyin baccin mutane ce zai zo ya sata. Manzo Allah ya ce da duk bayanan nan ya kamata a ce kamar ne kafin ku zo gabana. Mun gane? Da baka yi shi kafin ku zo gabana ba yanzu duk abin da shari'a ta tabbatar shi zan yi wa barawa. Safwan yayi duk 'yan dabaru da ba da haƙuri, manzo Allah ya ce kan ma ya ƙara mai magana akan wannan zancen. Baya halatta shari'a bayan ta zo gaban manzo Allah a ce za a yi wani abu akan ta. Wannan darasi za mu ɗauka a nan. Idan ya tana ga za ta iya kai mahaifinta kotu, asali ba matsala, amma kila bayan da take hango abin zai iya faruwa a kotu, wanda ita da kanta za ta yi da na sanin ina ma da ban kai shi ba. Mun gane? So suke cewa saboda irin gudun wannan, kamar yadda muke a cikin mujtama ɗinmu ba laifi ta ga an ɗan tauye ta, madadin ta kai irin gaba gaba sosai, sai ta ɗan samu wan mahaifinta ta ce to Allah a ɗan mai magana, ita wannan nan gaskiya ba san shi take yi, a ɗan duba al'amuran. So ba laifi idan ta ɗan bi dangi akan wannan qadiyyar. Mun gane? Amma ɗauka a kai gaban nan gaskiya ba a san yadda shari'a take bullowa ba. Rashin yinsa gaskiya shi fa alkhairi. Amma ba mu isa yanzu a shari'a mu ce abin da matan nan ta yi haramun ba ne ko makaruhi, dan da manzo Allah ya mata magana. Mun gane? Da manzo Allah ya sallam ya yi mata magana. A daidai lokacin da wasu malaman mu suke ganin kaiwa kotu ya sha bamban da wannan matsalar. So da kaiwa kotu, wa in kana dai manzo Allah sallam shine kotu a wancan lokacin, amma dai yanzu ya fi kusa mutum ya kai wa wani malamin addini ƙara. Idan abin ya faru ta yi ta samu malaminsa, ce gafarta malam ga abin da mahaifin mu yayi, gashi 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 gashi. Ya san mahaifin ya san kaza da yayi, sai ya kira mahaifin ya mai magana a kai. Mun san ba ya da wuka da nama shi wannan malamin ko? Ina nufin ba zai iya sa a yanke hannu ko a yi bulala a mahaifinta ba. Duk abin da zai yi dai sulhu zai ya tsaka. So sun ce dai wannan la'alla mahanga ce kyakkyawa ta duk mai kai ƙara, wanda zai kai ƙarar na kusa da shi ya dinga kallon wannan ɓangaren. So da kila shari'a za ta zo ta yi wani abin da sai ya zo yana tausaya wa wannan wanda shine sanadiyar shigar da shi cikin wannan yanayi, alhali bayan da zai yi dakatar da faruwar abin da ake shirin zartarwa. So ya halasta mace ta kai ƙarar mijinta, amma afwan mahaifinta, idan ya aurar da ita a wanda ba ta so, amma dai ta lura da wannan ɓangaren. Mun gane? Ta lura da wannan ɓangaren. Sa'annan za mu iya kafa hujja da hadisin nan akan idan shari'ar musulunci ta tabbatar wa matan nan cewa mijin da ta zaɓa shi ake so ta aura, ba mijin da babanta ya kawo mata ba. Kada baban nan ya ce zai ɗauki adawa da ita da kuma ƙiyayya ko? Za ta ci gaba da zama a matsayinta na yashi, za ta zo gidanta zai je gidan shi zai je gidanta. Babu wani abu zai ce tunda ta tallata shi kuma ta nuna mai bai da mutunci ba shi ba ita ba. A ci gaba da tafiya lafiya lau kamar ba abin da ya faru. Mun gane? Jayyid. Na'am.
باب في الأكفاء. قال حدثنا عبد الواحد بن غياث حدثنا حماد حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة أن أبا هند هاجم النبي صلى الله عليه وسلم في الياقوخ، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا بني بياضة أنكحوا أبا هند وانكحوا إليه. قال: وإن كان في شيء مما تداوون به خير فالهجامة.
Malaki ce babun fil akfa ko al akfa, babi da yake batu akan tsareku ko tsaran tsare kantaka ko tsara. Kamar yadda da Hausa suke cewa ƙwarya ta bi ƙwarya. In mutum ya tashi yin aure ya duba wanda dai ya san gidan ba za a wulaƙanta shi ba, 'Yar ba za ta walakanta shi ta nuna tafi ajinsa ba. Jama'a, shari'ar musulunci ba ta yi wannan babukan a banza ba. Galibi idan mace ta ga ajinta ya wuce namijinta, ana samun wani wawan reni a tsakani. Renin ba irin ƙaramin reni ba, babban reni. Shi kuma miji yadda Allah ya yi shi a ɗabi'ance so yake ji shi a sama. Wannan abin yana hana shi wannan matsayin, yaji zai dinga jinsa yana sama. Ga misali guda. Akwai sahabiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Zainab bintu Jahsh. Sahabiya ce yar cikin Larabawa, sannan baiwa Allah mutum mai kirki, ba a zarginta da wani abu na shashanci, mutum mai kirki. Manzo Allah ya sallam ya aurar da ita zuwa ga Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha. Zaid ne ko? Zaid bin Haritha. So da aka yi auren nan, ita sai ta ga ita Baƙuraishiya tana da alaƙa da manzan Allah alaihi salatu wassalam. Shi kuma wannan farko bawa, sannan na biyu bawan ma ba na nan kusa ba. So wasu dalilai da suka sa ta je ita bata nutsu da shi ba, kuma ba wai rashin addini ba ne, da addininta da komai. Sai take yi wa Zaidu tutsu irin ba zaman lafiya sosai. Idan yayi nan sai ta yi can, in ta yi can ya nemi shawo kanta sai ta ƙara yawa nan. So haka dai ake ta tafiya, abin ba daɗi. Duk lokacin da Zaidu ya kawo ƙarar Zainab gurin manzo Allah alaihi salatu wasallam, sai manzo Allah ya ce da shi, amsik alayka zawjaka wattaqillah. Ce ka riƙe matarka, kai haƙuri da ita. Wata ran ya zo ya ce ta fa mun kaza, ta yi kaza, ta ce mun kaza. Manzo Allah ya ce kai haƙuri ka riƙe ta, akwai alkhairi cikin zamanka da Zainab. So duk da hakurin da ake ba wa Zaidu, da aka je aka yi mai wani abun da ya ga yanzu baya buƙatar shawara a kai, kawai sai ya sallami Zainab. Babu wani dogon shawara, ya sallame ta. Sai daga baya sai yake gaya ma'aiki alaihi salatu wassalam. Allah ya ƙyale shi akan wannan abun, aka yi shiru kafin Ubangiji ya aura wa manzon Allah Zainab alaihi salatu wassalam. Sa'an nan abin da nake so mu lura da shi a nan gurin, galibi in mace ta ga tana sama da miji, ba wai rashin addini ba ne, ba rashin girmamawa, haka kawai za ta ji ya kamata ya zama mijin nan ne a sama da ita. In ita ne a sama yanzu za ta ga bari ta ɗan fara yin wasu abubuwa irin na mazan, sai ga tana za ta fi jin daɗi in ta ga tana sa ka wani aiki haka, ko ta zauna a wani wuri ta ɗora ƙafa ta ɗaya akan ɗaya ta ce ka je ka siyo wani abu, ko idan ƙawayenta suna kusa da wurin ta ce da Allah yi kaza yi kaza haka, saboda ta nuna kamar wancan falalar da take da shi a kanka so take ta ganta a zahiri. In gane? So wannan al'amarin yakan sa shi kuma namiji in ya ga kaman in dai ba irin marasa zuciya cikin gayu ɗin nan ba, wanda zai ga in dai za ta yi mun komai, ta saya masa kaza, ta saya mai kaza, zai iya ɗaukan duk wani walakanci. Amma in namiji ne wanda ya ansa sunan namiji, zai ga ba zai iya ɗaukar cin wannan kashin ba, ya ce kawai ta yi gaba, shi ma ya samu ya je wurin da zai tsira da mutuncinsa. To an samu wannan hatta cikin bayin Allah na gari. Sannan sun ce misali na biyu, misalin Barira da kuma Mugif. Barira baiwa ce, baiwa Allah, bayan ta musulunta. Ta musulunta, ta nemi masu gidanta su ‘yanta ta, suka ce ba za su ‘yanta ta ba, sai ta sai kanta, ta fanshi kanta. Ta zo ta dinga bin kan jama'a tana neman kuɗin da za ta fanshi kanta, ta samu a gurin Aisha. Ta je dai bayan duk abin da ya faru ta fanshi kanta daga gurin masu gidanta. A lokacin da ta ga tana da ‘yanci, dama tana baiwar akwai mijinta sunan shi Mugif, dukansu bayi ne, sannan kuma mata da miji. Tana ganin ta sami ‘yanci sai take cewa wannan Mugif ɗin, ka je ka nemi wata mata sa'a. Dan a nan saki da kuma zaman auren duka yana hannunta, saboda yan tana samu, yan tana da ‘yanci, shi bai da ‘yanci. Mun gane? Tana yin ‘yanci, tana samun kanta, shi yana bawa. Ta ce ka je ka nemi wata mata daidai kai. Ya ce wallahi yana son ta, gashi ma suna da yara, ta yi haƙuri ta zauna da shi. Ya ce, ta ce wallahi ba zai yi ba.
Yayi ta kamun kafa har gurin manzo Allah alaihi salatu wasallam, ya je yake cewa manzo Allah duba wannan al'amarin. Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya je ya samu Barira, ya ce zaujuki wa abu auladiki, ya ce wannan mijinki ne, baban ƴaƴanki, ki haƙuri ki zauna da shi. Ta ce manzo Allah ina da tambaya guda ɗaya. Manzo Allah ya ce ki, ta ce umarni kake bani in zauna da shi ko kuma shawara? Kaga iya fiqhu dai na sahabbai tana da shi. In umarni ne haramun ne a saba umarnin manzo Allah. Wa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Idan kuma shawara ne, ƙofar ta abu da take, wa amruhum shura bainahum wa shawirhum fil amr. Sai manzo Allah yake cewa innama ana shafi' ko atashaffa, ce ina nema mai kamun, ina nema mai alfarma ne a wurinki. In kin ga zaki zauna da shi ki zauna, ba umarni nake baki a matsayin annabi ba. Sai take cewa manzon Allah la hajata li bi, ba da buƙatar shi. So kaga idan ba fa ba ta da tsoron Allah ba ne matan nan, kaga daga cikin tambayar cewa manzon Allah za ga tana da fikihun addini. Amma galibi idan mace ta yi sama daga mijinta ne a ƙasa, suna ɗan jin wannan hayaƙi-hayaƙin. Kawai take ce manzo Allah ba zai yiwu ba. Manzo Allah ya ce shi kenan. Haka mutumin nan ina ga mun sha yin batunsa a gurin karatu.
Na'am.
Barira in ta shiga gida ta je gurin wasu ‘yan uwanta ko wani abu, in dai ka gan shi a ƙofar gida a zaune, to Barira tana cikin gida. Sai ya koma mata kamar ɗan yayi. Zai dinga yawo a Madina sharɓe-sharɓe yana kuka, hawaye ta ko'ina. Ana ta bashi haƙuri, amma ya ce shi dai duk wanda zai taimaka mai ya shawo mai kan Bariran nan, ci gaba da zaman aure. Ita kuma taƙi, fur taƙi, duk ta ga wannan abin taƙi. So kulasar shi ne wani lokaci kafa'an nan abu ne mai muhimmanci, ka duba wa ta dace da kai, sannan in zai yiwu ya zama ka ɗan ɗara ta wasu abubuwa da wasu malamai suke gani. Amma in ba haka ba mata, kamar yadda matan sai a hankali, na san mazan ma sai a hankali, kar a ce na karkata ɓangare ɗaya. Amma dai gaskiya idan suka samu dama akan mutane suna yin abin ba sauƙi. So babun fi alkafa fi akufa ko akfa. A shari'ar musulunci malamai sun kasu gida biyu zuwa uku. Akwai malaman da suke ga alkafa'atu fi din, idan har mutum yana da addini ya cancanta ya auri duk wata mace, komai girmanta komai matsayinta, kuma komai girma da matsayin mahaifinta zai iya aurenta. Wannan shine matsayin Imam Malik alaihi rahmatullahi ta'ala. Yace alkafa'atu fi dini fa hasb, kafa'a kawai addini ne, da zarar mutum ya zama musulmi kowace ya zai iya neman ta. Mun gane? Sauran malamai cikin su akwai Imam Shafi'i da Imam Ahmad alaihi ma rahmatullahi ta'ala, suna ga alkafa'atu fi nasabi wal hasab. Akwai kafa'ar da take da alaka da gidan suwaye da kuma abin da suwanan suka mallaka. Shi yasa suke gani a wurinsu cewa wanda ba Quraishi ba zai auri jar Balarabiya ba Quraishiya ba, saboda ba ajin shi ba ne ba. An fifi kamar suna da wani fifiko na musamman har a cikin Larabawa suna ganin Quraishawa suna sama. So wani mutumi misali kala kawai ka shigo cikin Larabawa sannan ka je ka samu wata Baƙuraishiya ka ce za ka aura, ka kira abin da ya fi ƙarfinka. So suna ga ba kufi'inka ba ce ba, kamar ta fi ƙarfinka, mun gane? Amma a mazhabar Imam Malik ba, matuƙar musulmi ne kai, musulma ce ita, ba wani bariya tsakanin, mun gane? Kuma gaskiya zahiri duk da cewa jamhur kamar galibin malamai sun tafi akan kafa'an nan mutum zai dinga duba sauran abubuwa, matsayin Malik ɗin nan shine abin ɗauka, shine matuƙar addininka, kana kan musulunci a cikin al'umma, kakka ce wai za ka yi shayin kawai dai kaga za a walakanta ka a wani. To su kuma sun ga irin abubuwan nan dan ba mu misali da suka faru da sahabban manzo Allah. Wannan ya je ya auri wanda ta dan ɗara shi, abin bai yi kyau ba, wannan ma ya nemi wanda ta dan ɗara shi ta nuna ba za ta yi da shi ba. So in kana neman ai zaman lafiya ka nemi daidai kai, in gane? Ƙwarya ta ƙwarya. Kuma a rayuwar mu ta yau da kullum wacce wani yanayin ne ya dan fiyo mutum kwanciyar hankali?
A duba kafa'ar a ɓangaren addini ko kuma a duba sauran ɓangarori?
Sauran ɓangarori.
A duba
Sauran ɓangarori zaman lafiya.
ko a bai kamata ku yi ritaya daga malikiya a nan gurin.
Practical muke yi yanzu.
Na'am?
Ba karatu ba. A karance, a practical.
A aikace.
A aikace.
Na'am.
Amma a karatu.
Yanzu kana ga laifi ne misali Malam Adam a ce ka ce haka kawai ka ce ka ji a ranka kana so ka aure 'yar Tinubu misali, akwai matsala yanzu?
A ma'ana ba laifi ba ne, amma ba zan ba saboda Za ku wulaƙanci.
Ba za ka yi ba? Amma dai tana da addini ai ina ga ba za a samu matsala ba ko?
Yawa idan
Ai shine abin da shi Malik yake magana a kai. In akwai addini lafiya lau kawai kowa ka je ka yi, babu matsala. Amma dai gaskiya mutum ya dan dinga ciza yana hura. Ya fi.
Idan ita ce kuma ta kasan ta bi ka komai, sai kuma ta nemi kai ka shigo.
To wani abu ne da ba za a yanke hukunci a kai ba. Duk matsayin da ka ɗauka sai ka ɗauka. Misali in kana malikiyar kawai ka ce a dama lafiya launi sai ka wuce a kai. Amma in aka yi mutum shigo-shigo ba zurfi
Ana samu.
Haka yi. Amma dai kawai mutum ya karɓa in ya ga ya nutsu da abun, ya nutsu da addininta, ya nutsu da sauran ɓangarori, kawai ya karɓa, kar ya ce a wannan in ana cewa an fi ƙarfi, an fi ƙarfin nan abun wani lokaci ba zai yi ba. Ƙarshe za a zo a raba duniya ne gida biyu. Talakawa su a dinga auren talakawa yan uwansu, masu kuɗi su gaba da auren masu kuɗi yan uwansu. Haka ake ko? To gaskiya bai kamata a dinga yin haka. Ya kamata 'yan kowane ɓangare su dinga jawo 'yan kowane ɓangare. Mai kuɗi wata ran ya hanga ƙasan sai leko ya ga waɗanda suke can ƙasa a ciki ya lalubo ya jawo wata. Shi ma talaka wani lokaci ya jan ido haka sosai ya duba sama sai ya fito ta ce kawai a tafi. So kila shi ta hanyar ma kamo abin da ya fi ƙarfinsa ɗin nan zai sa wata wadda ta fi ƙarfin nasa a gefe za ta ce to wannan fa kamar a shirye yake, so bari a je kawai ya abin da za a yi. Amma in kowa ya ce zai dinga ɗan rakubewa iya ajinsa za a yi ta yi. Garin wata ran ma za a shata a ce kawai garin a raba shi gida biyu. Ya ayyuhan nasu suna ɓangaren yamma, su kuma almala'u suna gabas. Sai ya zama ku dinga shigowa unguwanmu kawai, kamar yadda ake a irin jiyare ɗin nan. In ka shigo kawai da an ga tufafin da ka sa ma ya ce kai wannan ba da unguwan nan ba ne ko a ce zuwa yayi. Har gidan da zaka je za a sani ce akwai yan uwansa ai wanda suka kauro ɗin nan kwanan nan. Ce okay. So da an san ba kalan wurin ba ne kai. Jayyid. A hadisin mu Abu Salama shine Abu Salama bin Abdurrahman ya rawaito hadisin daga Abu Hurairah alaihi ridwanullahi ta'ala, yake cewa anna Aba Hindin hajaman nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani bawan Allah sunansa Abu Hind, abin nan ne mai yin hijama ne, mai yin ƙaho, ko a yarenmu ne yau ka ce wanzami. Wanzami ba mai salon ba, wanzami mai zabira. Dan ai kaga an ce me sana'arsa aka ce aina da wani shagon aski, ana haka kamar wata tsiyan ne yanzu. Amma in aka ce da zabira yake yawo wannan karatunsa kawai an san jarin gaba ɗaya bai fi dubu kaza ba. Jayi. So irin wannan wanzamu ko wanzanci shine sana'ar Abu Hind. So yayi wa manzan Allah alaihi salatu wassalam qaho fil yafukh. Jama'a me yafukh? Na'am? Jazakallah khair, amma ba kiya ba. Yafukh. Mala Ismail kun sa kyauta. Na'am? Mala Ismail ya gagare ɗaukan matsayi ɗaya. Na'am? Da dai ban so a tambaye ni ba gaskiya. So kawai nake a ban ansa. Ba kai ba ne.
Yafukh sun ce shine ake ce da shi mifrak. Me mifrak? Kwarai da gaske, jazakallahu khair. Amma marabar kai da ina kan nan akwai tsago a jikinsa kusan guda huɗu. Akwai tsago ɗaya haka da ya taho, akwai na biyu, sannan akwai madiga a tsakani daga gaba, akwai na uku, akwai na huɗu, sannan shi ma akwai wata madiga daga nan. Ramuka biyu. Haka suke guda biyu. Galibi na nan na gaban shine wanda yara suke jimawa kafin ya rufe, amma na ƙera yana rufewa da wuri. Wannan dai madigar da ake faɗi. To sun ce mahaɗar wannan ta gaba ana ce da ita yafo. An gane? Dan bayan ta kaɗan ana ce da shi mifrak. Ma'anar mifrak shine gurin da mutumin da yake da gashi kwantacce, in ka je zaka ga gurin da gashin ya ɗan irin ya ɗan haka dai a zagaye yake, kamar ya kwanta, akwai gurin da za ga ya ɗan yi haka. So wannan shi suke cewa mifrak. Mun gane? Madaga ake ce abin ko?
Maɗiga.
Eh. Na. So sun ce wannan gurin daga nan furfura take fara fitowa a wasu mutane, kamar mahaɗa ce dama ta gashi. So daga nan furfura take fara fitowa. Akwai wani daga cikin magabata da suka ce ya kalli madubi, abin nan kansa a buɗe haka, sai ya ga tsakiyar nan daidai wurin nan, sai ya ga wata furfura guda ɗaya. Sai ya gargaje ya sa abin yankewa ya yanke ta tun daga tushe. Ya ce sai ya mafarki da ita, da yake a tsorace yake da tsufa. Ya ce sai ya ga har suka ɗanyi mutaraha shari'a tsakaninsa da ita. Yake cewa wa za'iratul lishaybi la hadd mafriqi fabadartuha khawfan min al-hatf bin natfi فقالت على ضعف استطعت ووحدتي فسوف يلحق الجيش من خلفي. Tace ya ce shi yake ce da ita wa za'iratul lishaybi la hadd mafriqi. Mifraq shine wannan gurin. Yace wata furfura guda ɗaya ta kawo ziyara a tsakar kaina. Yace fa badartuha khawfan min al-hatf bin natfi. Yace saboda gudun hatf, saboda gudun mutuwa, saboda alamun tsufa ya zo ke. Bisa Imam Bukhari ya fassara waja'akumun nadhir fadhuqu wa ma lidh-dhalimin min nasir. Yace an-nadhir wasu malamai suna ga shine ash-shay, furfura. Ta zo mutum kawai ya kamata ya zama duk wani kayan wa'azi yanzu a daina masa, da ya ganta kawai ya ce a shikenan wa'azi ya tabbata, an kama hanya. Duk da akwai ta baiwa, akwai furfura ta baiwa, in Allah ya so ka sai ya ma ita tun da kuruciyarka, so da ka zama kana da hankalin manya. So wannan yake cewa la hadbi mafriqi, da na ganta a mifraq ɗina fa badartuha khawfan min al-hatf bin natf. Yace saboda gudun mutuwa sai ne maza maza na je na tsinke ta. Mun gane natf shine tsinke abu daga tushe. Da aka ce natful ibt shine ka tsige gashin hamata daga tushensa. Yace fa badartuha khawfan min al-hatf bin natf. Yace sai mafarki da wannan, a wannan mafarkin sai furfurar take ce mai ala da'fi istata'ta wa wahdati, yanzu ni ɗaya na zo kuma mai rauni ba wani gashin kirki ba, amma duk da haka ka tsige ni. Yace da shi fa sawfa yalhaqul jayshu min khalfi, zan je in kira runduna guda in mun tashi fitowa, yanzu ba ɗaya ni ba ni ɗaya zan fito ba, to za ka sha mamaki. Ce kuma dai da abin ya tashi fitowa kawai sai ya gansu sun fito tari guda, ya ce ta kira jama'a, yanzu ya sallama ya haƙura. So kawai in ta zo mutum ya ji kawai ya girma sai ya dinga yin abin manyan mutane, ya bi masa. Abin da ya kawo mu wannan gabar shine ya ko kuma shine mifrak. So Aba Hindi yayi wa manzon Allah alayhi salatu wassalam ƙaho a mifrak ko a yafukh a tsakarka. Manzon Allah mun san yana da wata cuta ko kamar yadda ya faɗi, shaqiqa. Mece ce shaqiqa? Ciwon kai na ɓari ɗaya. Da turanci suna ce mai migraine. Irin ciwon kan nan manzo Allah yana da shi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci idan ya tashi masa zai zauna.
Sannan yana gane alamun ciwon kan ya zo ko zai zo shi. To a wasu lokuta in ya tashi mai yana sa a mai ƙaho a tsakar kansa. To idan aka yi yana samun sa'ida, yana samun sauƙi. In gane? So ya kira Abu Hind ɗin nan ya ce ya zo ya masa ƙaho a kan shi. Bal inda za mu gane abin yakan tashi mai wasu lokuta, har lokacin da manzo Allah ya harmar yin aikin haji na Hajjatul Wada, ba a so mutum ya taɓa gashinsa ba. Da ciwon kan nan ya tashi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya nemi a mai ƙaho aka. Sai aka aske iya gurin da za a mai ƙahon, aka yi ƙahon. Har malamai ke cewa lura da wannan illarura ta kai mutum ya aske wani sashe na kan ba kan gaba ɗaya ba, babu laifi ya aske iya gurin da matsalar ta auku. Misali ana tafiya sai ya buge da wani abu, ana so kamar a yanzu a zamanance za a ɗan mai ɗinki ko wani abu, ai sai an ɗan aske wurin ko? So dan irin wannan askin ba zai sa mutum sai ya yi yanka ba. Amma idan askin da za a yi na aske kai ne gaba ɗaya, kamar na wani sahabi ne, man kana minkum maridan aw bihi adan min ra'si, na Ka'ab bin Ujra, jazitu ma khaira.
Ka'ab bin Ujra.
Idan irin wannan ne na aske gashin kai gaba ɗaya, to sai yayi fidiya ko fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. So amma idan dan aske wani wuri ne da za a yi dan magani, kamar yadda manzo Allah ya a shaqiqan, babu laifi insha Allah, kamar yadda malamai suka yi. Haka Imam Bukhari ya kawo hadithin a Kitabul Hajj, Muslim ya kawo shi a Kitabut Tibb a cikin sahihinsa. So wannan da ya zo manzo Allah ya sa an mai ƙaho a nan gurin. Sai ma'aiki alaihi salam yake cewa ya bani bayada, ya ce ya ku bani bayada. Sun ce bani bayadan nan ana ma ce da su bani bayada saboda hatta a cikin Larabawa jar fatarsu ko farar fatarsu ta sha bamban da farin fatar sauran Larabawa, kamar irin farare ne na musamman a cikin Larabawa. Mun gane? Daga bayad, mun gane? Albayad shadidu bayad siyab abyad, suna da farin fatarsu tana da haske sosai. So kaga in ana batun kyawu ne da matsayi, in aka kira Banu Bayada sai ka ajiye makamanka. Kamar a nan ƙasar ne misali a ce to abin nan na a kira ko shuwa ko wani abu daga cikin waɗanda ake ga suna da sura sosai. Manzo Allah ya ce to ku bani Bayada ankihu Aba Hindin, Abu Hind wannan mai kahon da yake neman aure a cikin ku, ana ga arkar ƙaho yake yi, shi ba babban mutum ba ne, bai da kowa, ba za a aura mai ba, ku aura masa. Manzo Allah ya ba da umarni sallallahu alaihi wasallam, ya ce a aura wa Abu Hind wanzami. Kun ga daga nan hujjar Malik ta fito fili ko? Alkafa'atu fi madha? Fi dini. Yace wa ankihu ilai, na'am, wankihu ilaihi, ku aura wa Abu Hind, sannan ku neman mai wacce zai aura a cikin. Idan ya zo ya ce yana so ku bashi, idan kuma babu wanda ya nema a cikin ku, ko ku nemo ku ce ga wannan ka zo ka aura. In gane? Ku aura daga wurin, idan ya nema ku bashi, idan bai nuna yana son wata a cikin ku ba, ku dubo wata ku ce ga wannan daga cikin kabilar ku ta Banu Bayawa. Waqal, sa'an nan yake cewa alqa'ilu man imma Abu Huraira imma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace in kana fi shay mimma tadawawna bihi khairun fal hijab. Tantan ma'aiki ne alaihi salatu wassalam. Yace in akwai alkhairi cikin ababen da kuke yin magani da shi, to ƙaho ne. Mun gane? Ƙaho yana maganin abubuwa da yawa jama'a, amma kuma yana da kyau dai mu sani akwai wuraren da ake yin ƙaho, akwai wuraren da ba a yi. Sannan ba dukkan cututtuka ne ƙaho ke warkar da su ba, duk da ya zo a hadisi ma'aiki alaihi salatu wasalam ya yi batu akan habbatus sauda da wasu ababe da suke suna maganin cututtuka da yawa, amma ƙaho yana maganin cututtuka. Sa'an nan ba dukkan cututtuka ba, saboda manzo Allah ya sallam yana yin ƙaho kuma yana amfani da magunguna sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Yana ƙaho kuma yana amfani da magunguna. Shi yasa har Aisha radiyallahu anha take, Urwa yake tambaye ta ya ce ni ya aka yi kika san magunguna ne haka? Dan an taba za a kai wata mata gidan mijinta, an sa ranar auren, amma yarinyar ta ƙi yin ƙiba.
Aka zo ake gaya wa Aisha, Aisha ta ce ku yi mata talbina, wani abinci ne suke na musamman, ce in kun yi mata ta ci wannan abin na wata ɗaya za ta canza, kuma ta canza, ta yi kulkul da ita. Su har sai suke tambayar Aisha cewa abubuwan nan na laƙanoni haka ya aka yi kika san su? Na karatu dai mun san kin zauna da manzan Allah, dole ki san karatu alayhi salatu wassalam, amma ta ina kika san magani? Ta ce ma'aiki alayhi salatu wassalam bai da lafiya yana gayyato mutane, mai maganin wuri kaza zai gayyato shi ya zo ya ce ai kaza ai kaza ai kaza. Ku duba manzo Allah da ake wahayi, amma yana neman magani, ba ma yana neman magani ba, yana neman masu magani. Amma in ka zo da maganin ka zai ce ya za a yi da shi, me ake yi? Ya ce za a haɗa kaza da kaza, yan an yi zai ba da kaza, sannan a yi kaza a yi kaza. Manzo Allah ya ce a gwada a gani. So wanda ke nuna wannan asali yana daga cikin hanyoyin da samun magani ta jarub ko kuma yadda mun yi batu a kai, ana gane magani da Qur'ani ko da sunna ko da tajriba. Jayyid. So akwai magunguna da ƙaho yake yi. Kulasar babinmu da kuma mafhumin babin shine abin nan, duk wanda yake da addini ya halasta ya auri kowace mace ne daga kowace kabila daga kowane gari. In gane? Kar wani ya ce ba za ka auri jar fata ba saboda kaza sun fi ƙarfin ka, ba wanda ya fi ƙarfin ka, je kai ka samu jar fatar da ta ma cikin jajayen kawai ka aura. Na'am.
باب في تزويج من لم يولد. قال حدثنا حسن بن علي ومحمد بن مثنى المعنى قال حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا عبد الله بن يزيد بن مقسم الثقفي من أهل الطائف حدثتني سارة بنت مقسم أنها سمعت ميمونة بنت كردم قالت: خرجت مع أبي في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فدنا إليه أبي وهو على ناقة له فوقف له واستمتع منه ومعه.
Na'am.
نعم، فوقف له واستمع منه ومعه.
Ka haɗiye ainun ɗinka kenan.
واستمع منه ومعه درة كدرة الكتاب، فسمعت الأعراب والناس وهم يقولون الطبطبية.
الطبطبية الطبطبية الطبطبية.
الطبطبية الطبطبية الطبطبية. فدنا إلي أبي فأخذ بقدمه فأقر له ووقف عليه واستمع منه فقال: إني حضرت جيش إثران. قال ابن المثنى: جيش إثران، جيش غثران. فقال طالب بن مرقع: من يعطيني رمحا بصوابه؟ قلت: وما صوابه؟ قال: أزوجه أول بنت تكون لي.
أزوجه أول بنت.
أزوجه أول بنت تكون لي. فأتيته رمحي ثم جبت عنه حتى علمت أنه قد ولد له جارية وبلغت. ثم جئته فقلت له: أهلي جهزكن إلي. فحلف أن لا يفعل حتى أصادقه صداقا جديدا غير الذي كان بيني وبينه، وحلفت لا أصادق غير الذي أعطيته. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وبقرن أي النساء.
وحلفت ألا أصدق غير الذي أعطيته.
نعم.
وحلفت.
وحلفت ألا أصدق غير الذي أعطيته. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وبقرن أي النساء هي اليوم؟ قال: قد رأت الكثير. قال: أرى أن تتركها. قال: فرعاني ذلك ونظرت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما رأى ذلك مني قال: لا تأثم ولا يأثم صاحبك. قال أبو داود: الكثير الشيب. قال حدثنا أحمد بن صالح حدثنا عبد الرزاق أخبرنا بن جريج أخبرني إبراهيم بن ميسرة أن خالته أخبرته عن امرأة قالت: هي مصدقة مرأة الصدق.
قالت: بين أبي في غزاة في جاهلية إذ رمحوا، فقال رجل: من يعطيني نعليه وأنكيه أول بنت تولد لي؟ فخلع أبي نعليه فألقاهما إليه، فولدت له جارية فبلغت، وذكر نحوه ولم يذكر قصة الغدير.
Jayyid. Malam ke cewa babun fi tazwiji man lam yulad. Yanzu babun nan duk da cewa hadisin babun da'ifi ne, sai mu karanta kuma mu tattauna akai.
Lafuzza kan.
Gaskiya zan mana kulasa sai mu wuce. Babu mu zai tattauna akan shin ya halasta a aurar da yadda ba haifa ba a ba da sadaki, sa'an nan idan an haifa mutum ya zo ya ɗauki matarsa ya tafi. Hadisin da malam ya kawo wannan shine tarjama, aurar da wadda ba a haifa ba. A misalan da ya kawo duka guda biyu a cikin hadisai masu rauni, na farko illar hadisin Saratu bintu Miksam, la tu'raf ko la yu'raf man hiya, an ganta wanda ta ji daga Maimunatu bintu Kardam. Maimunatu bintu Kardam sahabiya ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma wannan Saratun da ta rawaito hadisi daga wurinta la tu'raf, majhula ce. Sannan a ruwayar hadisi na biyu ga an kawo wata mace mubahama. Ibn Jurayj ya ce akhbarani Ibrahim bin Maisara anna khalatahu akhbarathu. Kun ga khalan nan ta Ibrahim bin Maisara ba musan wace ce ita ba ko? Na biyu an imra'atin, an rawaito daga wata mata, wace ce ita? La yudra man hiya, mubhama. Su hadisan duka biyu masu illa ne. Amma an hadisin farko wani bawan Allah ne da tun a jahiliya aka yi wata tafiya. Na san kila ku tambaye me tattabiya tattabiya ne. A nan tattabiya sun ce sautin tafiyar mutane, kamar a ce mutane mutum yana takawa kwas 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 haka, sautin tafiya da suke yi. Wasu suna sautin sanda na dukan dabbobi da ake yi, kamar ka ce yana ta zana su pip pip pip, irin sautin abin da ake yi wa wannan dabbobi. So da a ciki ya ce a wallahi ban son fasara hadisin nan layi layi. Manzo sallam huwa ala naqatin lahu fa waqafa lahu wastama'a minhu wa ma'ahu dirra. Mece ce dirra?
Yar kuliya.
Na'am.
Kuliya ko yar kuliya? Nau'in kuliya. Ko sunan kuliya.
Ba hirra ba, dirra biddal.
Ko Hirra.
Kalla, sanda. Eh, bakwai ji ana dirratu Umar, akwai sanda dai shine dirra, gani. So almuhim dai manzo Allah alaihi salam a yanda suke cewa wani mutumi ya zo yake gaya wa manzo Allah alaihi salam labarin abin da suka yi a jahiliya. Ya ce suna tafiya da shi da wasu, sai wani bawan Allah yake cewa waye zai bani mashi, saboda ana tunanin wasu makiya za su zo su za a yi yaƙi. Shi kuma lokacin da makiyan suka dirka ko baya da wani makami a hannunsa, sai ya ɗaga murya ya ce jama'a wa zai bani mashi aro na yaƙin nan da shi, amma sakamakon mashin nan zan bashi yadda duk aka haifa a gidana ta fari, lokacin ba a haihu ba. Sai wani bawan Allah ya ce to ga wannan mashin na baka, zan zo kun karɓi yata. Ya ce ba matsala. Aka yi yaƙin nan aka ƙare. Bayan shekaru wannan da ya ba da mashi sai ya je garin wancan da ya karɓi mashi. Da ya je ya tarar an haihu, gashi baiwa Allah har ta girma ta kai wani Munzali sosai. Sai ya ce to a bashi matarsa zai tafi. Ya ce wace mata kuma? Ce ina riƙe da wancan abin da ya faru tun tuntuni lokacin Jaishu Uthran ko Buthran. Sai ya ce shi ba zai bashi matar nan a da wancan sadakin sandar ba, sai dai a wani sabon sadaki sabo yanzu. So ƙarshe ya ƙi shi ya ba da sabon sadaki.
To zuwan da ya gamu da manzon Allah ne yake bashi labari ga abin da ya faru tun a jahiliya, gashi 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 gashi, yanzu matar tana nan a gidan shi wancan mutumin ya ce sai ya sake sadaki shi kuma kaza. Sai ma'aiki alaihi salam yake cewa yanzu yaya matar take? Ya tambayi wanda ya kawo ƙarar, sai ce tana nan har ta ɗan fara furfura ma. Shi ba aura mai kayansa ba, an ce sai ya kawo sadaki, shi kuma ya ke kawo sadaki, yana ga ya ba da sadaki tun wancan lokaci. Manzo Allah ya ce to kawai ka ƙyale ta ka haƙura, sai ka nemi wata. To dan me kaga so lokaci yan jahiliya mutum zai samu wani dan wuri ya makale, ya ki gabe ya ki baya, ai ta bala'i da shi akan wannan gurin. To in ba haka ba ga mata cikin duniya ka zo ka makale wata har ta yi furfura. Shine ma'anan katir ɗin nan da aka ce, wanda Abu Dawud ya fassara na cewa manzo Allah ya ce ara an tatrukaha, ni ina kawai ka ƙyale ta ba sai ka aura ba, ka rabu da ita. Yace bi qarni ayyin nisa'i hiya al-yau, a cikin dai batun yanzu kamar a yau da muke magana matar ta kai kamar tsare kun waɗanne mata, sai ce kadar atil katir, matar ta riga ta fara furfura. Ma'anar ra'atil katir shine abin nan ta fara ganin furfura a gashinta, shine katir din, kamar yadda Abu Dawud ya fassara ce al-katiru shay. Ba mun yi magana akan shay ba. So khulasa dai wai a nan ma'aiki alayhi salam ya nuna wani mutumin ya haƙura da auren wancan matar da ya riga ya ba da sadakinta tun kafin a haife ta. Wani darasi muka ɗauka a ciki duk da raunin hadisi? Na'am, duk da raunin hadisin wani darasi muka ɗauka? Mutum zai iya yin sadaki a mata tun kafin a haife ta? Ba zai yi ba, zai yi ba. Haka wannan shi ma na biyu, wani ya ji zafin rana ta bala'i, baya da takalmi, sai ya ɗaga murya ya ce waye zai ban takalmi in ɗan sa, zan ba shi ata da za a haifa min na farko. Haka wannan ya fi kama da wasa gaskiya. Shine ma'anar baina abi fi gazatin fil jahiliyyati iz ramidu. A ruwayar hadisi na biyu nake
نعم.
ya ce muna tafiya, mahaifina sun je yaƙi a jahiliya, idh ramidu, sai suka ji zafin rana, irin abin nan ƙasa ta haɗau zafi sosai. Sai wani mutumi ya ce man yu'tini na alaihi wa unkihu awwala bintin tuladu li, ya ce wa zai ban takalmi in sa dan ɗan ji sanyi sanyi, amma wannan ya zama sadakin yadda zan haifa nan gaba zan ba shi ita, ‘yar farko da zan haifa zan ba shi ita, kamar ya biya sadaki yanzu. Ya ce fakhala abina alaihi fa alqaha ilaihi, ko fa alqahuma ilaihi. Ya ce sai mahaifinsa, shi mai ruwayar hadisi ko Ibrahim bin Maisara kenan, ya ce sai mahaifinsa ya cire takalman sai ba wa wannan mutumin guda biyu duka. Ya ce fa waladat lahu jariya, sai aka haifa masa wata yarinya budurwa, fa balaga ta balaga har zuwa dai ƙarshen hadisi. Shine ya ce zakara nahu, sai ya ambaci makamancin hadisin da muka karanta a baya. So wanda a zahiri kamar manzo Allah alaihi salam duk da hadisin da'ifi ne, abin bai burge shi ba. Dan ai mutum yana biyan abin da ya gani ya ga yana so ne, ko ba cinikin biri a sama ba. So zahiri dai bai halasta a yi wannan abu. Mutum ba zai biya sadakin matar da ba a haife ta ba, amma ba laifi tun tana yarinya ya ganta ya ga yana so, ya biya sadaki a ɗaura aure. Duk lokacin da iyayenta suka kintsa sai su kai masa ita, amma dai tana nan a matsayin matarsa, za ta zauna a gidansu tana cin abincin gidansu. An yi haka ne saboda kan wani abu ya shigo tsakani. Za a iya yin haka jama'a. In an so a kai mai kayansa, in an so kuma a batta a gidansu ta zama, amma dai tana da miji. In gane? Tana da miji. So wannan ya halasta, kuma irinsa ya faru a cikin musulunci. Amma irin wannan ba ya da wata wuce a ciki. Ina ga sai mu tsaya a nan ko
Wannan
mata shi babu sada.
wannan
Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Sai malamin musulunci sun rabu kashi uku. Akwai wanda suke ganin a maganar kafa'a ɗin nan akwai alkafa'atu fi din fahas, shine mazhabin Imam Malik. Sai kuma maganar alkafa'atu fi nasab, Wal hasab.
Wal hasab.
Shine mazhabin su Imam Shafi'i da sauransu.
Ahmad.
Malam ba ce su rabu kashi uku ne. Na ukun dai ban ji.
Na uku shine sai an haɗa gaba ɗaya wannan abubuwa.
Na'am.
Sai ka dace da mace a addini, a hasab da nasab gaba ɗaya.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, daidai ne mutum yana da marainiya a gidansa, sai tana da filin ta na gado. Daidai ne a sai da wannan filin a ba ta gado ta sayar a auren da ita?
Tana da dukiyarta ta gado.
Eh.
Fili.
Eh.
Sai a sai da shi.
Eh.
A yi mata hidimar aure.
Eh, a yi auren da ita.
Ba laifi. Ba laifi insha Allah. Dan hidimar da aka yi ita aka yi wa, kuma dama dukiyarta ne. Babu matsala insha Allah. Amma idan mai fi wanda take wurinsa ne zai aurar da ita, a zai aura, karatun daban ne. Misali ka ɗauko wata mareniya daga wani wuri, tana zaune a gidanka, tana da dukiyarta, kuma sai ka kana son ta. So wannan karatun daban ne. Amma yin wani zaka aurar, ba laifi a sai da dukiyarta a yi mata hidimar aure a kai ta can insha Allah.
Amma akan kalla duk da wuce da aya
Za a gaya mata.
Kowace.
Na?
Tana sane.
A za a gaya mata sosai, kar ta ce daga baya an ci mata kuɗi. Eh.
Akan kallon dangane da sadaki, ba gani ba wata nake nufi a nan shi sadakin bazawara, ba bazawara ba. A nan wajen a mazhaba mun gina akan rubu dinari. Eh, mukaddara let's assume ba ta rubu dinari. To in bazawara ne, to ana a wata ana da samun, to bazawara ma ce 200,000 kuma akwai wani abu shi ne. Ya misali mukaddara rubu dinari ake ba.
Matsalar shine yanzu ku da kuka tafi a mazhaba shine kuke cikin ruɗanin nan. Yanzu ni da ban shiga ciki ba, ba ni da wani ruɗani. Abinda hannuna ya samu shi zan bayar.
Na gane.
Eh, waɗanda suke cikin mazhaba ne a nan suke cikin ruɗani.
Yanzu idan aka za a yi aure ne, ina da shi ne. Idan misali akwai magana cewa amma misali
Bazawara ko sadakinta daban? Babu.
Yawan shi
Babu. A shari'a ba wani bazawara daban, budurwa daban.
Ana son da
Eh, gaskiya matsalar kawai da za a shawo kanta shine a yi haƙuri a aje mazhaba ko da a wannan babu. Eh, kamar yadda galibin mutane yanzu suka daina abin nan na taron zanen sunan nan wanda ake a ƙofar gida, an faɗa yara su shiga gida da gudu, sunansa Awwalu, sunansa Awwalu, sannan a sallame su da wani abu. Mun tashi mun gana yin abin na unguwa, amma yanzu lafiya lau. So wani lokaci uwar bari ke sa mutane su kama sunna.
Gaskiya ko bana wannan.
Eh, wasu suna zama yan izala yan musu haihuwa, in an wuce wurin kuma yanzu zai wani sabon aure sai koma dan bid'a. So ko ina ya dan fi ganin wurin da ya dan fi lubus lubus haka, sai ya zama shi dan maslaha ne kawai. Ya maslaha sai ya abin nan, amma dai ya fi kawai mutum ya tafi kaifi ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.